Azal wannan Allah ya ce ya kasance don ya dace da hankalinka ne, yana da tausayi. Allah, Allah ka tausaya mana a Najeriya. Allah ka ji kanmu a Najeriya. Allah, bala'in da muke fuskanta ya fi ƙarfinmu ya Allah. Allah, an rinjaye mu ƙarƙashin yaudarar da aka yi mana. Allah, al'amarin Najeriya mu mun sani, ko shugabanninmu ba su faɗi ba, tafiyar da al'amarin ƙasar nan ba a hannunsu yake ba, yana hannun Yajuju wa Majuju. Ya Allah, Yajuju wa Majuju sun shigo Najeriya, suna kashe mutanen Najeriya. Allah, kai ne shaida, ba mu yi wani laifi ba, ba mu yi musu laifin komai ba. Laifinmu guda ɗaya tak, sun jingina da sunan addininka suka kai ga wannan kujerar, sai suka juya baya suna saranmu da gariyo, suna saranmu da gatari, suna dukanmu da sanduna. Allah ka tausaya mana, ba mai tausayi mu idan ba kai ba. Allah, duk mai hannu cikin waɗannan al'amura na kashe-kashen nan da yanzu ku diba jihar Zamfara, ashe muna magana lokacin da muke magana ɗin nan, a jihar Zamfara akwai wani ƙauye, so kuma suna nan suna cikin wani bala'i. 'Yan ta'addan da suka shigo masu suka kewaye garin gabaki ɗaya, 'yan samari waɗanda suke da makamai aka fafata, harsashi ya ƙare, harsashin mutanen gari ya ƙare, ba sauran harsashi. Ga mata can, ga tsofaffi can wurin da suka zo can bayan gari kuma, wanda duk ya fita zai gudu, dama suna nan wurin, sai su kama mutum. Jiyan nan ko shekaran jiya, sai su ɗaura mutum ta hannu da hannu bayan can wurin, sai a ɗaɗɗaure, a kwantar da mutum, sai a yanka shi. Akwai waɗanda suka shige cikin ɗakunansu irin namu na ƙauye fa, algatu mala, suna cikin ɗakunan, "Ku fito," shiru, "Ku fito," shiru, suka bankawa ɗakunan nasu wuta. Ga hotunan gawarwakin nan sun ƙone baƙi kiran. Wani ya laifin wa'annan mutanen? Kuma mana wannan abin da ke gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, fadar shugaban kasa tana sane, chief of army staff yana sane, chief of naval staff yana sane, chief of air staff yana sane, wanda yake chief of defense staff yana sane, wanda yake minister na defense yana sane, wane ne yana sane, duk security sun san da wannan. Amma mutanen suka ci karansu ba babbaka, ba wanda ya je musu ba gudunmawa, sai daga bayan sun gama kaf. Wace irin ƙasa ce wannan? At this juncture, ya kamata mu yi wa Bala, wa sunan gwamnan Bauchi, me sunan shi? Bala Muhammad, mai mushi addu'a ta alkhairi. Bari gaya muku, bari duk abin da ke tsaka mu ba mu da harkar kana jam'iyya kaza. Mu abin da muke buƙata, wane ne namiji tsayayye da zai ba al'ummar shi kariya? Bala Muhammad da ya je diba barnar da aka yi ƙauyen da ke wajen Alƙaleri ɗin na yawa kwalma da ɗin nan ko, ga mutane firjik a primary school. Bala Muhammad ya ce, "Bari in gaya muku magana guda ɗaya. Allah ya ba mu arziki, shine ake so a hana mu cin wannan arzikin. To ba su yarda ba. Dalili kuwa ku sani, babu inda za mu ƙara gudu mu je wani wuri, maganar guje-guje ya ƙare. Da kaina zan nema muku makamai, akwai mazaje a cikinku, in sun zo suna kisa kuma ku kashe su." Bala Muhammad bayyana wala ya faɗi, ya ce zan je kowa ya zan buga da shi a Abuja, dole za mu samo makamai, za a baku ku kare kanku. Ba ya ce ba wanda zai ƙara gudu daga cikin garin shi, kamar shawarar da ka bada ina. Ya ce kuna da mazaje, kuna da matasa, kuna da ƙarfi. Allahu akbar. Sai na tuna wata aya cikin Alkur'ani, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in nan ne.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Na'am.
Allah Ta'ala ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku tsorata, kada ku girgiza, kada duk inda ake algata mala. Wannan ba wai sai inda musulmi kaɗai suke ba, Kiristoci ba su matasa a garinsu, ba sa iya kare garinsu? Mu musulmi ba ma iya karewa? Miyagu ne fa daga waje suka faɗo mana fa, algata malam. Tunda mun ƙi yarda mu kashe juna, mun ƙi yarda mu yi faɗa addinin Kirista da addinin Musulunci, mun ƙi yarda mu riƙa rigima ana hayaniya, to ga sunan sun zo da kansu yanzu za su halaka mu, sai mu zauna muna kallon su? Wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku ji tsoro, fi ibtigha'il qaumi, cikin neman wa'annan mutanen yanda suke neman su kashe ku, kuma ku yi ta neman su, ku yi ta kashe su, inji Allah Ta'ala. Sai Allah ya ce in takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin zafin sara, kuna jin zafin alburushi, kuna jin zafin duka, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin zafi, kama ta'lamuna, kamar da kuke jin zafi, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala. A nan ne Bala Muhammad ma yake cewa ba kwa ganin ƙauye kaza da suka je aka gwarza suka kashe mutum guda huɗu, aka kashe musu mutum wajen guda 20, ba su ƙara komawa ba. Wani gwamnati muke jira? Yaushe za ta zo? Ina gwamnatin take? Gwamnatin da tunaninta ko tunaninmu a cikin zuciyarta babu kwata-kwata. Duk wanda ka gani ɗan siyasa a Najeriya, zuciyar ta fitar daga inda take, ta zo tsakiyar kanshi ta tsaya, abinda yake kallo kawai 2027, abinda suke kallo kenan. An kashe kaza, an kashe kaza. Haba mala, yanzu ko kaji ake ta yankawa kullum haka, hankalin mutum bai kamata ya tashi ba? Kana shugaba, wai kana da wani 2027. Kada Allah ya kai ku 2027. Yawa, ai wa'azi ne, Allah na yin wa'azi ta hanyoyi da yawa, ya tara su, ya tara su, tara su wuri wura wayar kuma hu menene Allah ya rama jami'an. Mun gano wannan magana? Ai tana in Allah ya ga dama sai ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara, shikenan sai ya musu kamun kajin kuku. Malamin, baka san kamun kajin kuku ba, ka je villa ka tambaya, ka ce da Allah ina mai dafawa amaloko abinci a makaranta ne ake maganan kamun kajin kuku, da Allah ya yake? Ka tambaye shi. Mu tashi mai ta addu'a. ‘Yan uwanmu da suke can, idan akwai dabarar da za ku yi, ku tsaya ku yi, a buga, a buga. To ka gani, amma nan tsalle-tsalle, tsallen kwaɗo da kuke, tsallen tsallen, kaga kwaɗo jama'a, in kaga kwaɗo na tsalle, a cikin ruwa yake ko ba cikin ruwa ba? Wani irin ruwan? Ruwan sanyi ko? Yawa, wani lokaci taɓo ko ba haka ba? Idan bai tsaya inda yake ɗin nan wannan ruwan ba, bai wadatu da shi ba, wata rana in Allah ya yarda sai ya faɗa cikin tafasasshen ruwan zafi. Don wanda yake tsalle-tsalle saboda biyan bukatarsa, ba biyan bukatar jama'arsa ba, in Allah ya yarda tsallen nan da ka yi, to ka yi diving, ka yi alkafara, ka faɗa cikin ruwan zafi insha Allah. Mata, yara, malam, mata, yara a kashe yara, a kashe yara, mata a kwashe a je a yi zina da su, matan mutane, matan bayan Allah. Ga namu yaran a cikin gari suna ta ƙwallo, suna ta wasa, suna ta kaza, alhamdulillah. In ka wuce ka ga waɗannan yaran, sai wancan hoton sai ya faɗo cikin zuciyarka. Yanzu haka yara irin wannan ko ƙasa da wannan, da iyayen mata, uwar ta riƙe shi a hannu, ana ta tiƙa gudu cikin daji, ana kana jin ana harbe harbe. In ta ga bala'i yayi bala'i ma, sai ta saki yaran da azumi a bakin su. To me yasa ba za mu ce Allah ya tsine muku albarka ba? Ka gaya min dalili. Allah ramma wai tsinuwan nan muna yawan a wajen tafsiri ana yawan tsinuwa. Ai Allah ne ya tsine maka, ba ni ba. Ni mai laifi na? Ha? Allah ne ya tsine maka. Yanzu nan wurin ba Rabi Bako ne da ya rasu muka yi ta'aziyar shi a nan wurin a makaranta ba? Algatu malam, akwai wanda ya musun abin da muka faɗi game da Rabi Bako? Abin da ya bayyana gare mu, ya shuka abin alkhairi.
To kai kana shuka na tsiya, kana da hannu cikin kashe jama'a, kashe muta, kisa, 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 ba ku da wani abu sai kisa. Wai Allah rama, akwai inda Allah ya tsinewa mai kashe mumini da gangan karara ko babu shi ne wai?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Bayan jahannama fa?
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda yake kashe, ya qatul, yake kasa, ba wai ya kashe ba, ya qatul fi'lan mudari'an ne. Duk wanda yake kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, baya Allah nan da azumi bakin su na Gwoza ɗin nan da na baku labari, waɗanda aka halaka aka yanka, da suka shiga, algatu malam, limamin masallacin suka fara yankawa da azumi bakin shi, suna sallah sauran bayan Allah. Khalidan fiha, in ya shiga jahannama a cikin wannan rayuwar na kisa, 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 to khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin jahannama, in ji Allah. Wa ghadiba Allahu alaihi, bayan Allah ya turmuza shi cikin wutan jahannama, har abada yana ciki dawwamamme, ba ranar fita, kuma Allah ya yi hushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mashi, wa adda lahu azaban aziman, kuma sannan Allah ya mai tanajin azaba mai girma ranar tashin alkiyama. Abubuwa wajen guda biyar a kanka, ka yarda su same ka saboda biyan buƙatar wani katon banza, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, minista kaza, alhaji wane, jam'iyya kaza, wane ne shi ya sa ku, shi ke siyo makamai. Ranar da Allah zai danna ka a cikin jahannaman kana mai dawwama, Allah na fushi da kai, Allah ya tsine maka, kuma sannan ya ƙara maka wata azaba daban. Ina wancan mutumin yake a lokacin nan? To saboda haka ka sani tare kuke. Duk wanda ya taimaka da magana, ya taimaka da dukiya, ya taimaka da ofis ɗin shi, ya taimaka da matsayin shi, ya taimaka da iliminsa, wancan ya riƙa kashe mutane, to mai kashe mutanen wannan bala'in ba zai same shi ba face tare da wannan mutumin, tare zai same ku. Oho, ya rage na mutum, mu dai abin da Allah ya faɗi ne. Kuma lahira dai za a je ko ana so ko ba a so. Duk dabarar mai dabara sai ka mutu. Idan ba ka so ka mutu, in ba ka so ka mutu, akwai yadda za ka yi tun farko. Tun farko akwai yadda ya kamata ka yi. Da ka ji uwaka, uwaka, ba fa zaginka ne ba, da ka ji uwaka za ta haife ka, sai ka ƙi fitowa duniya. Koko? Eh, sai mutum ya samu wata kwana sai ya laɓe. Ya ta nishin naƙuda ce, oho, da ni na nan, na yi takin kwaba wallahi, sai dai ki haifi wani ba dai ni ba. To da ba za ka mutu ba, amma ba dai ka zo duniyar ba, sannan ba gashi an kama hanya ba. Duk wa'annan mutanen su bi ka, wane ne wanda bai kai 60 ko ya haura 60 a cikinsu ba? Su Amaloko ma shekara 150. Ɗan dukwikwi. Shi ya sanya, alhamdulillah, bari ka ji, shi ya sanya in an je taro sai an riƙa riƙe mutum, ana riƙe shi, in ba haka ba malam tuntsirawa zai yi. Ga ku ga ramin kabari, ga ku ga lahira, ga ku ga Azra'ilu, dab yake da ya amshe ranku. Eh? Ciwo duk ya cinye. Duk wanda kaji ya ce zai je medical check up a waje, na rantse da Allah, ciwo ne ya ci ya cinye shi. Bala'i. Saboda haka muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imaninmu. Yan uwanmu da ke cikin wayannan bala'o'i, ya Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba mu kariya.
Waɗannan da ke shiga suna kashe mana al'umma, suna kashe bayin Allah, bayin Allah da yake tun da ake gwamnati a Najeriya ba su ma san ana wata gwamnati ba. Ballantana ka ce da su ake cin kuɗin gwamnatin, ballantana ka ce da su ake ciwa-ciwa, ba su ma san ana yi ba. Sai 'yan kaɗan da aka samu wasu bayan Allah, wani lokaci masu imani, suke zuwa inda suke a ƙauyukan nasu: "Ku yi haƙuri, za a yi muku burtsatse, ku yi haƙuri, za a gyara makaranta." Amma in ba irin wannan tsiraren ba, har a gwamnatin ma a gama ba su sani ba. Gidan ƙasa danni cushi ne ake samu da ainihin abin nan ɗan katako ko kuma ɗan abin nan ciyawa, mutum bishiya ya samu ya raɓe da iyali a ciki, a bi su a yanka su da hannu. Allah, mun yi imani kana nan. Allah, mun yi imani kana kallo. Allah, mun yi imani ba abin da ke boyuwa gare ka. Allah, ka kawo gudunmuwa. Allah, ka kawo gudunmuwa. Allah, ka kawo gudunmuwa. Allah, ka kawo gudunmuwa. Mutanen nan bayinka ne, ba su gagare ka ba, da su da iyayen gidansu ga baki ɗaya. Allah, ka wargaza su. Allah, ka tarwatsa su. Allah, ka wulakanta su. Allah, ka wulakanta su. Allah, ka la'ance su. Allah, ka la'ance su. Ka kinkimo bala'in nan, ya Allah, ka ɗibga musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.